Labari da ɗumi-ɗuminsa mai daɗi ga duk 'yan ƙasar ta Nijar da kuma yankin ƙasashen na Sahel na AES, Nijar, Burkina Faso da kuma Mali. Duk wani ɗan wannan ƙasashen guda uku da kuma mai son ci gaban waɗannan ƙasashe ya kamata a ce ya tsaya ya saurari wannan bidiyo da muka zo muku da shi har ƙarshe domin jin irin nasara da kuma abin farin ciki da ya samu ƙasar ta Nijar. Sojoji sun kama 'yan ta'adda da dama a Bankilare, jihar Tillaberi. Wannan rahoto da muka zo muku da shi kai tsaye labari ne wanda yake trending a halin yanzu kamar yadda kuke gani. Sojojin sun kama wayannan 'yan ta'adda bila adadin, inda suka ɗaure su suka kwantar da su kamar yadda kuka gani a hoton da muka saka muku a fuskar bidiyon mu. Kafin zuwan cikakken rahoton, dan Allah idan wannan shine zuwanka na farko tashar AES Alkhairi ce, dan Allah ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna AES Alkhairi ce da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani dai, sojojin ƙasar ta Nijar suna yin iya bakin ƙoƙarinsu domin kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka addabi yankin na Nijar, musamman ma yankin na Tillaberi. Ƙarƙashin jagorancin Abdurrahmanu Tchiani, shugaban mulkin soja na CNSP. Tabbas sojojin sun samu wata gagarumar babban nasara a faɗin ƙasar ta Nijar, wanda duk ɗan ƙasar ta Nijar sai dai ya ce alhamdulillah bisa wannan babban nasara da sojojin suka samu a faɗin ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya. 'Yan ta'adda wanda suka addabi yankin na Tillaberi an kama da yawa a cikinsu, wanda sojojin ƙasar ta Nijar su ne suke nasarar kama waɗannan 'yan ta'adda a yankin na Tillaberi a garin Bankilare. Alhamdulillah, wannan babbar nasara ce ga jami'an tsaronmu na ƙasar ta Nijar da suka samu a kan 'yan ta'adda. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, ya ci gaba da tona musu asiri a faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar mai albarka da ƙasashenmu na Afirka da duk inda 'yan uwa musulmai ke gudanar da rayuwarsu gabaki ɗaya. Tabbas yankin na Nijar da kuma AES, Burkina Faso, Mali, ana ta samun ci gaba bayan haɗa wannan babbar ƙungiya ta AES, wadda muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala zai tabbatar mana da alkhairi, sannan kuma za mu samu ci gaba mai ɗorewa a yankin ƙasar tamu gabaki ɗaya. Mai sauraro, mai ra'ayinka tattare da wannan cikakken rahoto da muka zo maka da shi? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana komentar. Domin kuwa muna yin duba da duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyinmu babu ƙaƙƙautawa.